Yau za mu yi magana akan waɗansu larurorin ƙwaƙwalwa da ake wa laƙabi da sexual disorders, wato cututtukan da ke da alaƙa da yadda ɗan adam kan mu'amalantar sha'awa. Daga cikinsu akwai paraphilias. Paraphilias suna da yawa, so za mu yi misali da waɗansu daga cikinsu. Na farko akwai abin da ake kira da suna voyeurism. Voyeurism su ne mutanen da suke kallo, suna gamsar da kansu ne ta hanyar kallo, musamman wanda ba da izininsa ba. Misali, cutar ta fi yawa ga maza, so zan riƙa ba da misali da maza fiye da mata. Namiji ne zai laɓe a inda ya san mata suna yin wanka, swimming pool ne, kogi ne, ban ɗaki ne, kawai ya dinga leƙa su. So kuma yana zama larura ga mutum saboda ya fi buƙatar wannan abin sama da komai, sai ga mutum koda da aurensa ba zai iya daina wannan abin ba saboda larura ce. Wannan shi ake kira da suna voyeurism. Bayan voyeurism kuma akwai abin da ake kira da suna frotteurism. Su kuma masu frotteurism abin da suke yi shine suna neman taro ne. Duk inda taro yake, misali taron turmutsutsin hawa mota, wurin kafe jarabawa, wajen taron biki da sauransu, abin da yake yi shine sai ya ƙoƙari ya dinga zuwa jikin mata yana goga jikinsa a jikinsu. Wannan wanda alama ce ita ma ta rashin lafiyar ƙwaƙwalwa. Sai abu na gaba, pedophilia. Pedophilia is very common. Irin mutanen da zaka ji an ce ɗan shekara 70 ya haike wa 'yar shekara 3 ko 'yar shekara 1 ko 'yar shekara 5, wanda wannan daga ji ka san bai dace da lafiyayyen hankali da lafiyayyen tunani ba, shi ma alama ce ta rashin lafiyan ƙwaƙwalwa. Sai abu na gaba shine fetishism. Su kuma masu fetishism abin da suke yi, suna zuwa ne kasuwa sai su siyo waɗansu abubuwa da za su ajiye a ɗakin su. Abubuwan da suka fi siya shine akwai kaman brassiere ta mata, kaman pant, sai kuma takalmi high heels za su ajiye shi. Duk sanda suka ji sha'awa sai su ɗauko wannan abun su dinga kallon shi, suna tattaɓa jikinsa su samu gamsuwa, wanda wannan shi ma na ɗaya daga cikin abubuwan da masu paraphilia suke yi. Sai abu na gaba shine zoophilia. Zoophilia, kamar yadda sunan ya nuna, zoo animals kenan, wanda suke ta'ammali da dabbobi. Sai ka ji an ce an kama mutum yana jima'i da tinkiya ko da akuya. Wannan duk alama ce ta rashin lafiyayyen ƙwaƙwalwa da lafiyayyen tunani. Sai kuma abu na gaba da ake kira da suna necrophilia. Su kuma necrophilia suna jima'i ne da gawa, suna iya kaiwa extent ɗin da za su iya kashe mace kawai don su yi amfani da gawarta, wanda wannan duk alama ce ta rashin lafiyar ƙwaƙwalwa. Sai kuma somnophilia. Somnophilia su kuma su ne waɗanda suke amfani da kamar sleeping tablets, su ba mace abin da zai sa ta yi bacci, da ta yi bacci sai su yi amfani da ita lokacin da take bacci. Wannan shi ma alama ce ta rashin lafiyayyen ƙwaƙwalwa da lafiyayyen tunani. Sai abu na gaba shi kuma ana ce masa sadism. Su kuma sadism abin da suke yi shine suna amfani da mace da izininta da komai su, amma ba za su yi amfani, ba za su taɓa samun gamsuwa ba sai in sun mata wani abu wanda zai cutar da ita, tana jin zafi, tana ihu, tana neman taimako. So waɗannan suna da high tendency na fyaɗe. Suna daga cikin mutanen da suke yawan yin fyaɗe a cikin al'umma, saboda lokacin da take ihu tana neman taimako, su kuma wannan ihun shine yake ba su gamsuwar a abin da suke nema. Saboda haka ba maganar wai tausayi ko ragawa ko sauransu a gurinsu. Su ne ake kiransu da suna sadist ko kuma sexual sadism. Sai kuma masochism. Shi kuma masochism wannan ya fi yawa ga mata. Su kuma abin da suke yi shine su ne suke son a ba su pain ɗin, sai a zo za a yi mu'amala irin wannan, sai su ce sai an ɗaure su ko sai an dinga marin su. Wannan duk yana faruwa a cikin al'umma, wanda duk alamomi ne na larurar ƙwaƙwalwa da ake kira da suna paraphilias. Sai abu na gaba shine telephone scatologia. Telephone scatologia new diagnosis ne, saboda yawan wayoyin hannu, musamman Android da smartphones dai da sauransu, wanda za a ga ana amfani da kalmomi na batsa a waya, ana exchanging kalmomi munana ta hanyar a sakonnin waya. Yakan zama disorder musamman idan wanda ake yi wa ɗin baya so. Shine ake kira da suna telephone scatologia. Sai kuma cybersex. Cybersex kuma kamar ci gaban wancan ne, amfani da ɗaukan hotunan jiki da sauransu ba tare da izinin wanda aka yi ba, kuma har ta kai ga ana sa shi a social media, wanda duk wayannan alamu ne na rashin lafiyar ƙwaƙwalwa. Wayannan cututtuka suna da yawa, amma za mu bar su a misalan da muka yi a baya. Sai menene yake janyo wannan larurar? Masana sun ce kai tsaye babu wani abu guda ɗaya da za a ce shine yake janyo larurar nan, amma akwai abubuwa waɗanda in suka faru ga mutum akwai tendency na wannan larurar ta faru da shi. Na farko sun ce biological causes ɗinta shine wanda a halittarsa yake da adadin hormone ɗin da ake kira da suna testosterone nasa yayi yawa, yana da tendency ne developing paraphilia, musamman idan bai samu kyakkyawan tarbiyya ba. Sai mutanen da suke da paraphilia, an gano cewa mafi yawansu suna da very low IQ. Low IQ shine ko a makaranta za ga ba mutum ne mai ƙoƙari ba tun yana firamare, tun a secondary. So su ne suka fi developing wannan ɗabi'ar. Mutumin da yake da kyakkyawan a tunani, wanda yake iya cin jarabawa sosai, bai fiye developing irin wa'annan laruran ba. Sai kuma low self esteem. Low self esteem shine mutumin da yake jin kamar bai kai ba, yana jin kaskanci akan kansa, so yana ganin ma kamar bai ma kai ya kula a matan ba ne ba da sauransu.
So shine yake developing wannan ɗabi'an. Ɗabi'an takan faru ne mafi yawan lokaci a lokacin development na rayuwa da ake kira da suna adolescent, wato farkon balaga. Idan kuma mutum ya fara yin wannan abin a farkon balagan shi, akwai yiwuwar ya ci gaba da yin sa a har ci gaban rayuwarsa, duk da cewar wasu masana suna ganin cewa idan tsufa ya zo wa mutum yakan rage. So wannan dai su ne kaɗan daga cikin causes ɗin. Sai kuma yadda ake magance laruran, shi kuma ba a faɗan magani a media, sai dai abin da za mu ce shine akwai hanyoyi da ake magance ta da yawa. Daga ciki akwai magunguna da ake bawa masu wannan laruran, akwai kuma cognitive behavioral therapy method da yawa da ake amfani da su. Wassalamu alaikum, sunana Abubakar Ahmad Abdullahi daga Federal Neuropsychiatric Hospital Dawanau.